Hangen Dala ba shiga birni ba.
Wallahi al'azimi, kuka kawo tallan Wike jihar Kano a matsayin takarar shugaban ƙasa, sai kun ɗanɗana kuɗa irin ta siyasa.
Ku zo ku bai mai girma Rabi'u Musa Kwankwaso, Abba Kabiru Yusuf da mataimakinsa da sakataren gwamnati, ku ba su haƙuri.
Su makafi ne, ba su ganin kowa. Dama mun gaya muku, mutum uku ne suke yin Kwankwasiya a jihar Kano.
Waɗannan da ma sauran batutuwa na siyasa za su zo muku ne ta cikin shirin Hangen Dala na wannan lokaci. Masu haro, Gazali Yakubu ne ke muku sallama kamar yadda aka saba ta cikin shirin Hangen Dala. Kuma kamar yadda aka saba, al'amuran siyasar ƙasar nan, kamar yadda kowa ya sani, ba zai taɓa tafiya ba har sai an tuno da dattijai da sauran mazaje waɗanda suka gudanar da siyasa tun zamanin dimokuraɗiyya tana zanin goyo. Wasu yana cewa babu shakka idan har ana buƙatar ɗaure dimokuraɗiyyar, wajibi ne sai an baiwa kowane ɓangare damar cin gashin kai irin na siyasa. Ko da dai a gefe guda siyasar Ubangida na ci gaba da taka rawa wajen tafikar da mukamai a matakai daban-daban. A nan Kano dai, bayan shuɗewar zamanin siyasa irin su Malam Aminu Kano da ire-irensu, an hango yadda ludayi ke damawa, kwatankwacin karin magana nan da ake cewa wai duniya rawar 'yan mata, na gaba shi koma baya. To sai dai a wurin tsofin almajiran siyasa irin su Magaji Dogo Dan Umaru na ganin siyasar Sanata Rabi'u Musa Kwankwaso ta zama fitila ga sauran na baya, ko da dai ya yi togaciya ga wasu tsaffi masu farin gashi da suka taka rawa a fagen siyasar Kano.
Duk ka ɗauka daga 1999 to date, in ka ɗauki Malam Ibrahim Shekarau, in ka ɗauki Aminu Wali, in ka ɗauki irin su Dangala da sauransu, Allah ji kansu, manya-manyan nan dai wanda muka taho tare a siyasa, in ka ɗauke su irin su Ɗan Zago, waye ba yaran Kwankwasa ba? Waye bewa Kwankwasa ladabi ya ba shi matsayi, ko da SA ko kwamishina ko wani advisor ko wani chairman na local government? Kowa ya sa jan hula.
Kana da hujja?
Da gaske ma kuwa, in kana so ka buɗe shafi, in buɗo nawa shafin lissafa ma tun da kan Abdullahi Umar Ganduje, abin da ya ƙasa, waye bai ce ba abin da ya Kwankwasa ya mai? Mun banda Allah da mahaifinsa, ba wanda ya mai.
Ta tabbata kenan shi Kwankwaso shine shugaba ko kuma uba a siyasar jihar.
Ko ka so ko ka ki, ko ka yadda ko ka yadda, in ka ɗauke su Ibrahim Musa sanata da su Aminu Wali da Shekarau da bai yi gidan Kwankwasa ba. Dan galan irin mu, ka gane, Lili Gabari. Wallahi billahi lazi, ko kana so ko baka so, Kwankwasa ne. Ba wai babanka ba a siyasa, kakanka. Saboda mi? Ai ba a san ka ba sai da ya ce zo ka taya ni.
Amma fa tsohon gwamna Sule Lamido ya taɓa wata magana, ya ce yana mamakin siyasar Kano, gidan 'yanci, gidan hurriya, amma wani mutum ɗaya zo ya sa mutane suna jajajen hula kamar ƙananan yara.
Shi kansa ba sai da muka kama hannunsa ba ya zama gwamna.
Magaji Dogo Dan Umaru kenan, matsakaicin dattijo kuma guda cikin almajiran siyasa a nan Kano. Kanan da babban abin da ke cin kasuwa a siyasar shine yadda jam'iyyar NNPP mai kayan daɗi ke fitar da 'yan takara, tsarin da wasu mabiya ke cewa da sake, ma'ana dai ba su gamsu da wasu daga cikin zaɓin da aka yi musu a matakan ƙananan hukumomi ba. Ko da dai tuni irin waɗannan 'yan takara da jam'iyyar ta sahalewa aka jiyo suna godiya, cikin har da Honorable Hashimu Garba Mai Sabulu da ya bullo daga yankin ƙaramar hukumar Gari.
Muna gode wa jagoranmu Injiniya Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso da gwamnan jihar Kano Injiniya Abba Kabiru Yusuf. Muna kuma gode wa Comrade Aminu Abdulsalam Gwarzo. Muna gode wa Sifikar jihar Kano wanda ya jajirce, ina ganin sa ba dare ba rana ana wannan zaman da shi domin a tabbatar da an samu 'yan takarkaru wayanda za su taimaka wa wannan jam'iyya, su taimaka wa Kwankwasiya, su taimaka wa al'ummar ƙananan hukumomin su da jihar Kano baki ɗaya. Muna gode wa jagororin ƙaramar hukumar Gari wayanda su ma ba dare ba rana muna ta gwagwarmaya da su har Allah ya kawo mu wannan lokaci, suka tabbatar da ni Hashimu Garba Mai Sabulu a matsayin ɗan takara wanda zai shugabanci ƙaramar hukumar Gari. Akwai manufofi da dama wayanda muka sa a gaba za mu kawo na ci gaba a ƙaramar hukumar Gari. Na farko akwai harkar ilimi, akwai harkar ruwan sha, akwai harkar noma, akwai harkar da ya shafi al'ummar ƙaramar hukuma wanda za a tallafa wa jari yadda mai girma gwamna yake yi. Mu tsaya tsayin daka a koya wa matasa sana'a, a bullo da abubuwa na ci gaba da harkar lafiya da ya shafi ƙaramar hukuma. Kuma insha Allahu za mu iya bakin ƙoƙarinmu mu ga mun tafi da duk al'ummar ƙaramar hukumar Gari. Kuma ƙofar mu a buɗe take na shawarwari, idan an ga akwai abin da ya dace ana buƙata, ƙofar mu a buɗe yake. Mu a ƙaramar hukumar Gari, Kwankwasiya, mun tsaya tsayin daka muna kallon abubuwan da ya Kamata. Saboda haka muna kira ga al'ummar ƙaramar hukumar Gari da su tsaya su kalli ƙaramar hukuma, idan akwai matsaloli su zo su bamu a rubuce ko su zo su gaya mana. Insha Allahu za mu iya bakin ƙoƙarinmu mun ceto ƙaramar hukumar daga cikin irin abubuwa na matsaloli da ta shafi ƙaramar hukumar. Ita Kwankwasiya ko da yaushe muna kallon na gabanmu me suke yi, mu da muke ƙasa sai mu ɗora su ba mu shawarwari na abin da ya dace wanda zai kawo ci gaba a ƙaramar hukumar Gari. Za mu yi koyi da mai girma gwamna. A gwamnonin Najeriya babu gwamnan da ya kai gwamnan jihar Kano. Masu hayaniya suna can suna yana ta zuwa mana.
Honorable Hashimu Garba Mai Sabulu kenan, guda cikin zawarawa a yankin ƙaramar hukumar Gari da jami'ar NPP ta nuna domin dai kowa ya sa hali ya jagoranci yankin a wannan lokaci. Kuma haka abin yake a yankin ƙaramar hukumar Bunkure, inda Suleiman Torankawa ke godiya da jagororin jami'ar NPP bisa zaɓen da ya ce sun yi shi a kan turba ta gaskiya.
Gode wa jagororin jam'iyyar NNPP na ƙaramar hukumar Bunkure da wannan takarar suka ɗauka suka yi wa Toranka ta gabar ta shugaban ƙaramar hukumar Bunkure da vice chairman ɗinsa. Gaskiya muna godiya, alhamdulillah, wannan tsari yayi domin ganin cancanta sai ta sa suka ɗauki wannan takara suka ba su domin ganin za su iya. Suna kuma gode wa ɗan majalisar mu na ƙaramar hukumar Bunkure, Honorable Hafizu Gambo Sharibu Gurjiya, da yi wa makaraɗiya fandisho a ƙaramar hukumar Bunkure domin cancanta waɗannan mutanen ita ta sa tsaya tsayin daka ganin wannan nasarar ta tabbata. Shi harkar mulki harka ce wadda take rabo ne, kuma waɗannan daman sun cancanta domin wannan tsohon ma'aikaci ne ya ɗauki ma mutane aiki saboda mutum nawa ƙaramar hukumar Bunkure. Shi ma kuma Alhaji Ibrahim Toranka ma'aikaci ne a gidan gona, ƙarƙashin sa sama da mutum nawa yake amfanarwa. Shi ma ganin wannan abin aka duba ga ya cancanta za su iya ciyar da ƙaramar hukumar Bunkure gaba, shi ne yasa aka ɗauki wannan takara aka ba su. Shi mai gona ofa daman ka kula shi ba ɗan gidan kowa bane, sai yasa muke ganin da wannan baraka zai ɗinke ta, zai rungumi kowa. Shi kuma Alhaji Ibrahim Suleiman Toranka shi ma ya riƙe ciyaman na option A, kuma idan ka binkita za ka ji a shugabancin da shugabannin mazaɓu guda 10 da sakatarorin suna yabansa sosai, da esco na lokal gaman su 26 suna yaba masa iya irin wannan tafi da wannan shugabanci da ke yaba masa. Ganin haka ne ma ta sa aka yi yunƙurin zama shugaban ƙaramar hukuma na.
Suleimani Idris Torankawa daga jami'ar NPP yankin ƙaramar hukumar Bunkure. Gaba ce da Muhammad Shehu Falingo shi ma yake tasa godiyar bisa basu wanda suke fata a batun takarar kansila a mazaɓa ta Gujiya.
Muna yaba mai girma dan majalisar ƙaramar hukumar Bunkure, Honorable Hafiz Gambo Sharif Gurjiya, bisa cika alkawari da ya na barin takarar kansila na mazaɓar Gujiya a garin Falingo. Alhamdulillah, muna yaba masa, wannan yayi namijin ƙoƙari. Sannan kuma muna yaba babanmu jagora Honorable Musa Isaku Sani Gurjiya da Alhaji Suleiman Sani Gurjiya da kuma dukkanin yan uwa yan gwagwarmaya da jagororin mazaɓar Gujiya. Sannan kuma godiyarmu ba za ta cika ba sai mun saka shugaban jam'iyya na NNPP na ƙaramar hukumar Bunkure, Honorable Ismail Shehu Gujja, da dai Hajiya Maryam Kulluwa. Allah ya saka musu da alkhairi na tabbatar mana da ɗan takarar kansila na mazaɓar Gujja a garin Falingo wanda Allah ya baiwa shine Honorable Isaku Bello Falingo. Sannan kuma muna kira ga 'yan takarkaru waɗanda muka yi takara da su da su zo don mu haɗa ƙarfi da ƙarfi mu kawo wa garinmu ci gaba don mu ga an gudu tare an tsira tare.
Muhammad Shehu Falingo daga jam'iyyar NPP da ke mazaɓar Gurji yankin ƙaramar kuma Bunkure. To amma tunanin jam'iyyar APC yake cewa dama sun faɗa dangane da batun waɗanda aka ɓata wa tsakar gidan jam'iyyar NPP kan batun fitar da 'yan takara, wanda baban nan kira Alkantara ke cewa dama ba sai mamaki ba domin sun san al'amarin sai ya zaɓa ka'ida.
Su makafi ne ba su ganin kowa. Dama mun gaya muku mutum uku ne suke yin Kwankwasiya a jihar Kano: da wanda yake tafiya bai san inda zai tafi ba a siyasa, da wanda yake da kwanjan hula don aƙida a siyasa. Ai daman tun da muka ga muna zargin sai da ya hau jirgi ya saki wannan result ɗin na 'yan takarkarin ciyamomi, muka san akwai matsala a jihar Kano. To ka tafi ka bar bahallatsa. Da izinin Allah hulunan Barau suna nan ya ajiye na 'yan takarkarin ciyamomi da zai karɓa 179. Da izinin Allah Barau sai ya wanke su gaba ɗaya ya dawo da su jam'iyyar APC. Kai Barau fa shi kat ne a sanatocin Najeriya gaba ɗaya su 109 ba kamar sa. Saboda haka du masu kunkunin cewar Barau ba zai kaza ba, ɓata lokacinsu suke yi. Saboda yanzu da za ka shiga cikin mutane kai kuturin ka nawa, billahi azima a cikin mutum 10 a na zaune mutum shida Barau suke.
Yi a yanzu a halin da ake ciki a jihar Kano. Wai amma wai kaji wannan mutumin ya fito yana kunkuni, wai dan me ba za a ba gwamnatin jiha wai ta raba shinkafa ba? An ki a baku, so nawa aka baku buku raba ba? An baku an kama kuna canja buhu, an baku an kama ta a gidan wani babba a cikin gwamnati. Kuma yanzu tun da aka kama ka zo ka yi magana, da aka kama wancan yana canja buhu ka zo ka yi magana, sai da Bola Tinubu ya ɗau mataki ya ba DSP ya zo ya raba, za ka zo kana wani kunkuni ba za a baku ku raba ba. DSP za a ci gaba da ba kayan jihar Kano. Duk wani abu na talaka an daina baku, sai dai a ba mai amana, shine DSP Barau Jibrin. Kuma na tura sako da duk wani dan Kwankwasiya a jihar Kano ya zo ya ban amsa. Duk Kano Municipal, waye kai Bashir Sanata da Baba Mai Duniya da Jamilu Sharfaɗi bautawa Kwankwasiya a Kano Municipal? Amma saboda daman kuna kiran kanku makafi, mutumin nan ya zo ya wani kawo wane ne, ni ko sunansa ma bana rikewa. Billahi azimu ban taba jin sunansa a Kwankwasiya wannan mutumin.
To amma babban nan kira Alkantara na faɗin haka ne gaba da dattijo Alhaji Sani Garka Musan Musawa ke wani jajen siyasa waɗanda suka juya wa tsarin Kwankwasiya baya a wannan lokaci da ludayin take kan dawo.
Jajantawa mutum huɗu wanda sun yi dan ba sa so su ga Kwankwaso ya bai Abba takara, suka bar shi suka koma wajen Ganduje. Na ɗaya Rabi'u Suleimani Bichi, na biyu Nuhu Ɗan Buram, na uku Ɗangwani, na huɗu Yusuf Bello. Suka bar wannan tafiya, su suna ganin su suna da mutane, ahe fankan fayo ne, ba su da mutane. Sannan aka zo zaɓen 2019, Kwankwaso ya ɗauke su da su da Gandujan ya buga da ƙasa, aka tsiro wani inkwakwalehiyan wanda ba a taɓa yi ba duk Najeriya sai a Kano. Duk yawan nan da kyar suka ɗora wa Kwankwaso 8,000, wanda kowa ya san Kwankwaso ne su zaɓen. Gayya aka yi aka zo a ƙwace. Sannan ana nan ana nan aka zo 2019, suka ce in an isa a ɗauko jam'iyya sabuwa. Kwankwaso ya ɗauko jam'iyya sabuwa full NNPP mai kayan marmari. Aka zo zaɓe, Kwankwaso ba shi da gwamna, ba shi da mataimakin gwamna, ba shi da kwamishinoni, ba shi da 'yan ciyamomi na mulki, ba shi da 'yan majalisu na tarayya, ba shi da 'yan majalisu na dattijai. Shi kaɗai ya ɗauki Ganduje da su Yusuf Bello da Ɗangwani da Rabi Suleimanu da Ɗan Nuhu, ya buga su da ƙasa, ya ɗora musu ƙuri'a 133,000. A heda masu fankan fayo ne. To ina ba ku shawara, ku haɗu ku hudun nan, ku zo ku bai mai girma Rabi'u Musa Kwankwaso, ku bai mai girma Abba Kabiru Yusuf da mataimakinsa da sakataren gwamnati, ku ba su haƙuri a yafe muku, ku dawo gida. Jam'iyya a yanzu a Kano da Najeriya a yanzu mai girma Kwankwaso ake yi da mutanensa.
Sai dai da wannan jaje daga bakin dattijo Alhaji Sani Garka, hakan bai hana matasan NPP irin su Salisu Umar Kafin Agur sauya sheƙa zuwa jam'iyyar APC mai tsintsiya ba. Tsintsiyar da ya ce sun koma tafiyar Sanata Barau Jibrin ta hannun Uwaisu Ala Kumuriya.
Mu 'yan Kwankwasiya ne, kuma mun fita daga tsarin Kwankwasiya. Tsarin Kwankwasiya ba sa taimakon mu, amma sai bawan Allah nan Bashir Ala Kumurya, saboda haka shine mai taimakon al'umma wanda yake yaƙi akan Barau Jibrin, wanda mun san komai, duk abin da ya yi Barau Jibrin shine the face, kuma Ala Kumurya shine zai kasance mana yaƙin neman zaɓen Barau Jibrin. To dan Allah dan Annabi, Barau Jibrin, ka riƙe Ala Kumurya hannu biyu da sauransu, saboda jama'a da yake yaƙowa a wannan tafiya taka. Saboda haka muna jinjinawa Ala Kumurya wannan tafiya ta wanda ya yakici waɗannan jahula wanda duk aka ƙone su aka toye su, saboda ba ma yin sa, ba ma yin gaba ɗaya Kwankwasiya a jihar, saboda shi ne jagoran al'umma wanda ya san mutuncin mutane, ya san darajar su, ya san kuma mukamin da zai iya tabbatar da harkarka da sauransu. Saboda darajar Ala Kumurya wanda zai za mu haɗu mu haɗa dantse guri ɗaya, zai karɓe mu da hannu biyu, tsaya tsayin daka ya ga ya share mana hawayen mu da muke cikin matsalolin mu. Dan ni yanzu na barrata kaina da Kwankwasiya, don haka al'umma gari gari da Allah ku tuwo mu zo mu zauna ɓangaren Barau Jibrin shi Ala Kumurya wanda shine jagoran al'umma a Madobi Local Government. Mun daina yin wannan Kwankwasiya. Ala Kumurya zai karɓe mu hannu biyu da kuma sauran jama'a da muka tattaro za su dawo ɓangaren Ala Kumurya.
Salisu Umar Kafin Agur kenan, sabon ɗan jam'iyyar APC tsagin Sanata Barau I Jibrin. APC da Hamza Ahmad Burum ke kira ga wani guda wajen fitowa takarar shugabancin ƙaramar hukumar Tudun Wada a tsakar gidan jam'iyyar.
Kira ga wanda muke buƙata ya tsaya mana ciyama ƙaramar hukumar Tudun Wada, Dr. Ahmad Bala Godiya. Mutum ne wanda ya cancanta, muke buƙatar sa ƙaramar hukumar Tudun Wada domin ya taimaka ya tsaya mana takarar ciyama a jam'iyyar APC.
Wane dalilai kuka dogara da shi da kuke ganin kamar ya fi kowa cancanta a duk wanda suka fito?
Ai a jam'iyyar APC a ƙaramar hukumar Tudun Wada, mu godiya ba abin da zamu ce masa sai dai mu ƙara masa mun gode. Duka wanda aka tsayar a takara a ƙaramar hukumar Tudun Wada ko wanda suke buƙatar ciyama ɗin ƙaramar hukumar Tudun Wada ya fi kowa cancanta. Aikace aikacen godiya idan na fara gaya maka a wannan shirin na sai mu ƙara minti 30 ɗin mun gama gaya maka su.
To kamar me da me yayi da ya kawo wa
Mu ƙungiya ce ta matasan ƙaramar hukumar Tudun Wada, muka duba muka ga godiya shine mutumin da ya cancanta ya tsaya mana ciyama. Ayyukan da yayi, akwai empowerment ɗin da yake yi nasa na kansa bai da mukami a hannunsa, akwai ofa ofa da ya sama mutanen ƙaramar hukumar Tudun Wada, akwai taimakon da ya mutanen ƙaramar hukumar Tudun Wada na ayyuka da suke buƙata na burtsatse na bohol wanda ba mukami yake da shi ba, amma saboda jam'iyyar APC da yake ƙauna yake yi domin al'ummar Tudun Wada su amfana da shi. Shi yasa mu matasan ƙaramar hukumar Tudun Wada muka fito muka yi fitar dango muka ce lalle lalle shi muke buƙata a ƙaramar hukumar Tudun Wada ya tsaya mana ciyaman ɗin ƙaramar hukumar Tudun Wada, saboda shi ne mutumin da ya cancanta. Idan kuma bai tsaya mana takarar ciyaman na ƙaramar hukumar Tudun Wada ba, to al'ummar Tudun Wada za mu fito mu yi zanga-zanga mu maka shi a kotu.
Matashi Hamza Ahmad Burum kenan ɗan jam'iyyar APC mai tsintsiya a yankin ƙaramar hukumar Tudun Wada. Gabanin lekawa rikicin jam'iyyar PDP, bari mu je ga wata ziyara da ƙungiyar Kwankwasiya Media Forum Kura Madobi Garin Malam ta kai wa guda cikin jagororin ƙaramar hukumar Kura, Alhaji Mato Bugau. Har ma dai yayin ziyarar aka jiyo ma'ajin ƙungiyar Zurkan Laini Sani Adam na jawabai na siyasa.
Mun kawo ziyara wannan gari na Bugau domin mu zo mu ga ido da ido abubuwan da aka ce Alhaji yana yi. Duba da yanayi da ake gaya mana, Alhaji yana ƙoƙari wajen yankin nan nasu na Kosawa, mazaɓar Kosawa nan garin nasu na Bugau. Irin abubuwan da yake shi ciki da bai yake yi, ije nan i nan, ije nan i nan, ije nan i nan. Tun kafin zaɓe yake ta ƙoƙari yake hidimta wannan jam'iyya. Wannan Alhaji Mato Bugau, magana ta gaskiya, yan yankin nan na Kura Garin Malam da Madobi na cikin jagororin wanda suke yin abubuwan arziki, wanda mu muka ɗauko alƙawari ga gurin mai girma gwamna da kuma kotun koli, wato Surutu Sirajo Kwankwaso, akan duk abin da zamu faɗa sai mun gani, kan mu je mu rinka faɗan abin da bamu gani ba ko kuma mu rinka faɗan ƙarya. Muna bi lungu da saƙo muna taya mai girma gwamna aiki. Wannan ƙungiya ta mu ta Kura Madobi Garin Malam Kwankwasiya Media Forum, wanda nake mata ma'aji ni Zirƙallaini Sani Adamiya da Kwari. Wannan bawan Allah ya kamata a jahi a ji mai girma gwamna, wannan fa shine yake yin aikin da kake so, irin aikin al'umma da kake yi. Mai girma Injiniya Rabi'u Musa Kwankwaso, wannan Alhaji Mato shine fa yake yin abubuwan arziki da kake so. Yusuf Umar Datti, wannan fa wakilin ku ne a wannan yankin namu. Wato Zakariya Alhassan, wannan fa wakilin ku ne, ya kamata a ce ku riƙe shi hannu biyu, ku jahi jiki, ku tambaye shi me yake so. Yanzu wannan hanyar tasu da muka taho daga Kura zamu zo garin nan na Bugo, hanyar ta mutu, tana buƙatar face-face. Mai girma Yusuf Umar Datti da Zakariya Alhassan, ku ne wakilan gwamna a nan yankin, da kuma shi wannan mai girma Kantoma. Magana ta gaskiya, ya kamata a kawo ɗauki nan gurin. Yanzu ka je garin Dan Hassan, su kansu akwai wani bohol da suke so a gyara musu a nan firamanin ta Dan Hassan take. Wayannan mutanen ka gansu nan, su ma sun zo suna kallon wannan ziyarar da muka zo, suna roƙo mai girma gwamna da shi Yusuf Umar Datti da Zakariya da Kantoman Kura, suna roƙo da dan Allah dan Annaba a zo a yi musu wannan gyaran bohol din su, an taimaki wannan garin nasu ne na Dan Hassan.
Kammala jawaban Zirgar Leni Sani Adam ke da wuya sai aka ji Alhaji Mato Bugau na mai da jawabi game da shugabanni kan yi.
Wannan ƙungiya ta Media Forum ko Garin Malam Madobi, muna muku barka da zuwa da wannan ziyara da kuka zo mun, domin dai ma ban san da zuwan ku ba, kuka zo wannan ziyara ta bazata. Kuma Allah inda kuka zo lafiya, Allah ya koma da ku gidajen ku lafiya. Wannan abubuwa da kuka ke gani muke yi, muna yi a karan kanmu ne don ci gaban wanda Rabi'u Musa Kwankwaso, shugaban ƙasar Najeriya, in Allah da mai jiran gado. Gwamnan Kano Abba Kabiru Yusuf, ɗan takarar Babina Ƙarfi. Wallahi tun jiya da aka yi wannan abubuwan ban yi bacci ba saboda tsaba farin ciki da kan wannan abubuwan. An ba mutumin kirki wanda isan wahalar da muka sha, inda muka fada muka fito, muke tare da shi, muke ta tiri da wannan jam'iyya. Yalla ba mu ciyaman wanda isan mu, isan gidajen mu, ko da yaushe zai zo nan gidajen mu, zo mu ai harka ta zumunci, gidan gaisuwa in an yi rasuwa, gidan sha'ani, daurin aure, kana man magana nan take kin Allah da zai zo da jama'a sai zo ita ka abun farin ciki ya zo, abun bakin ciki ya zo, saboda da kare mutuncin Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso. Ba abin da zamu ce ga wannan tafiya sai dai Allah ya sa tafi haka. Wannan ciyaman namu wallahi gani nake a'a ba wai shi kaɗai aka ba ba, mu aka ba mu ma karin kanmu, tunda mun san zamu gaya masa iyi, inda duk inda aka taho aka ce ma wanda kake tare da shi da daɗi da ba daɗi kana tare da shi, to in Allah da shi ya samu wannan, kuma mun san irin ƙoƙarinsa. In Allah da mun san wannan kujera an ba da ita a madadin mu ne. Allah ya saka duk wanda suka yi tsara wannan abu ba, Allah ya saka musu da alkhairi.
Alhaji Mato Bugau kenan, guda cikin jagororin jam'iyyar NNPP yankin karamar hukumar Kura. Shi ma da wakilin 'yan tebura na titin IBB Muhammad Sani Darma shigowa ya yi da godiya ga gwamnan Kano bisa yadda ya ce gwamnan Ya kula da tsarinsu wajen bunƙasa harkokin kasuwanci a wannan kasuwa ta Kwari.
Muna wa Abba Kabir Yusuf, gwamnan jihar Kano, godiya na faɗa da cikawa akan ni wakilin 'yan teburan IBB gabaki ɗaya ƙarƙashin mulkin Saifullahi Ciyama. Ba abin da zamu ce wa Abba Kabir Yusuf sai godiya, sai Allah ya saka da alkhairi. Yace aka ba mu haɗin kai aka taimaki 'yan tebura na IBB gabaki ɗaya. A da an ɗaga mu, Abba Kabir Yusuf ya ji ya turo SSA Wise ya zo ya duba ya ga me ke faruwa, kuma ya zo ya duba kuma ya dafa mana ya taimaka mana. Ba abin da zamu ce mai sai Allah ya saka da alkhairi. Muna umartar 'yan kasuwa da su ji, su duba, su gani, su tsaya tsayin daka. Mun ji SSA Market yana magana akan haraji. Wannan harajin ba za ku biya gwamnati bane, za ku biya kanku da kanku ne. Da shi za a yi mana ayyukan da ya kamata. Kun ga me ke faruwa a IBB? Da wannan bai da waje, a ƙasa yake sa kaya, amma sanadiyar shigowar SSA Wise wannan al'amuran wanda ke ƙasa ya taso sama ya samu tebur. Me za mu ce wa Allah an ba godiya ba? Domin in Allah ya so ya yarda, duk wanda ya zo magana karɓar haraji, ko daga ina ya zo ko daga me yake, mu ƴan ƙungiyar IBB za mu tsaya tsayin daka mu ga mun ba da haɗin kai domin kowa ya zo ya biya haraji. In sha maka Allah babu wani tangarɗa da wani abu da wani a cikin mu zai kawo. Wanda kuma ya kawo na kasu ko ya ce zai ja da wannan abu, to ba da mu zai ja ba, da hukuma zai ja. Babu wanda ya ƙarfin hukuma sai abin da hukuma ta ƙyale. To in Allah ya so ya yarda, muna wa kuma Allah godiya, muna wa Abba Kabir Yusuf godiya da wannan abin da ya mana, ko muna wa SSA Wise godiya da abin da ya mana.
Matashi Muhammad Sani Darma kenan, wakilin 'yan tebura a titin IBB da ke ƙarƙashin kasuwar Kantin Kwari. Yanzu kuwa sai dambarwar jam'iyyar PDP, inda Mustapha Mai Royal ke martani kan tsarin siyasar Sanata Malam Ibrahim Shekarau tun daga lokacin da aka hango baraka tsakanin dattawa biyu a cikin jam'iyyar.
Bello da shi da Ibrahim Shekarau za su kawo tallan Nyesom Wike a matsayin takarar shugaban ƙasar jihar Kano. Don haka ina son in gaya wa shi Bello Hayatu da shi Alhaji Ibrahim Shekarau, wallahi al'azimi ku kawo tallan Wike jihar Kano a matsayin takarar shugaban ƙasa, sai kun ɗanɗana kuɗa irin ta siyasa a fagen siyasar jihar Kano.
Amma shi Wiken ba ɗan jam'iyyar PDP ba ne?
A'a, Wike da shi da Samuel Ortom da Femi Fani Kayode cewa suka yi idan Atiku Abubakar ya zama shugaban ƙasa a 2023 sai sun kori duk ɗan arewa da yake kudancin Najeriya.
Gabanin kawo tallan a nan jihar Kano fa ana ganin fa yadda kuke ta samun dambarwa fa a tsakar gidan jam'iyyar.
A'a, to shi Bello Wike ai kowa ya riga ya san yadda muka yi ƙoƙari, muka kashe kuɗi, muka yi hidima, muka yaƙi da Injiniya Rabiu Musa Kwankwaso akan sai ya hau kujerar shugaban Northwest a jam'iyyar PDP. Amma shikenan laifin da muka yi masa yanzu yake bin mu sai ya cire mana agara.
Amma ba a ce watakila ku da kanku a gidan naku watakila kuma an fara samun farraƙo ba misali.
A'a, to me muka yi masa? Kowa da tun tuntuni Injiniya Rabiu Musa Kwankwaso yana gaya mana illarsa. Amma ba mu yadda ba, ba mu fahimci cewar jam'iyyar PDP yake wa zagon ƙasa ba. Sai da muka zo muka cicciɓa shi muka ɗaga shi hau kan kujerar Northwest, sannan muka ga yana bin agaran mu zai yanke mana ita.
Ta ina yake yi wa jam'iyyar PDP?
Gashi nan zagon ƙasa ta ko ina, ya zo ya zira hannunsa a cikin zaɓen da aka yi na jihar Kano kwana 2 da suka wuce.
Sai dai kuma kalaman na Mustapha Mai Royal na zuwa ne gabar da Inuwa Sori Gai daga gidan Malam Shekarau ke cewa lokaci yayi da kowane ɗan siyasa zai girba abin da ya shuka a tsakar gidan jam'iyyar PDP mai fama da rikici a nan Kano.
Shugabanni na jam'iyyar PDP sun bawa na ƙasa dama, sun fito sun zaɓi shugabanni na gari wanda za su zaɓi na sama da mu, to muna gode Allah. Honorable Nura Lawan Dala wanda yake ƙaramar hukumar Dala sun ba na ƙasa dama, sun zaɓi shugabanni na gari, to kaga dole a ce da mijin iya baba muna musu double well done.
Yaushe aka yi zaɓen?
Ai shi wannan zaɓe ya riga ya wakana, ranar Asabar aka yi wannan zaɓe.
Ba an ce zaɓen akwai matsaloli a tattare da shi?
To matsalolin mai Alhaji mai girma Malam Ibrahim Shekarau gadin kwamanda ya fito i godiya ga wannan zaɓe, kuma mun ji sa Aminu Wali suna ta burintu, kuma abin da yasa na gaya maka haka, in zaɓe izo
A ce jagoran PDP guda wanda tun wanda da su aka kafa jam'iyya ka ce ba
in zaɓe izo, kaga mun gani da idan mu, al'umma sun gani tun da lokacin da aka kafa gwamnatin Ganduje an ba ɗansa kwamishina, to kaga in ba baki baki ba Laifi ne mana a cikin jam'iyya ka fito kana sai mana da jam'iyya.
Laifi ne a kira wani a ce zo ka taya ni aiki?
To yanzu a jam'iyyar PDP a jihar Kano Dole in ba dole in ba za ka yi jam'iyya ta gidan Malam Ibrahim Shekarau ba za ka yi PDP ta gidan ba, ba PDP kake yi ba.
Kuma PDP fa ana zargin ku ga Wike can yana
Sa Aminu Wali zero, Silitil zero. Duk wanda ya fito ya gaya mana abu ko ya gaya Sardauna magana ko aka curo yan kuyakuye suna gaya mutane magana, za mu fito mu bashi ansa daidai da abin da ya faɗa, ba tare da rashin kunya ba, ba tare da cin mutunci ba, a matsayin mu na yan ƙasa, a matsayin mu na doka da oda ta ba mu dama mu yi magana ba tare da cin mutunci ba.
Inuwa Sori, ga ina katin ka na jam'iyya?
To kati na jam'iyya sai na nuna ma ja'in, ai ni cikakken dan jam'iyya ne, kuma ina sawa ai zaɓe.
Wai ana ganin jagororin jam'iyyar kamar ma kai adawa kake.
Kamar ya adawa nake da su? Abin da ya kamata nake faɗa. Ai na gaya ma jam'iyya in dai ba za ka yi jam'iyyar PDP ba. Honorable Nura Lawan Dala sun ba mutane dama a ƙaramar hukumar Dala, sun zaɓi shugabanni na gari. To kaga in aka tashi zaɓe na gwamnoni ko aka tashi zaɓe na ciyamomin jam'iyya na portfolio local government, kaga za a yi abin da ya kamata.
Matashi Inuwa Sori Gai kenan, ɗan jam'iyyar PDP tsagin gidan Malam Shekarau.
PDP da sarkin yaƙin ta Alhaji Aminu Gurgu Mai Fulo ke cewa rashin iya kamun siddi na ci gaba da tabbata a salon kamun ludayin gwamnatin APC.
Yau duk duniya ta da gwamnatin mai girma shugaban ƙasa ta APC, da wadda ta tafi da wadda take kai, ta gaza kai bantanta a wajen tsare rayukan al'ummar Najeriya da kuma jin daɗin su, lafiyar su, ilimin su, hanyoyin su, wutar lantarkin su, security su da tattalin arzikin ƙasar su. Ɗauki misali insecurity da aka ƙwace gwamnati a hannuna, wadda ba tsinuwar da al'ummar Najeriya ba su yi mun ba. Mu PDP mun sace kuɗi. Yau gashi Allah ya kawo wannan gwamnatin tsawon shekara 9 ko ta 10 ana cutar da al'ummar Najeriya. Yau Bello Turji ne ya gaya duniya cewar an kashe masa shanunsa, sai kuma an biya shi magani 2027. Ko minista mace ko minista namiji, ko ƙarami ko babba, ko advisor ko shugaban ƙasa ko shugaban jam'iyya na APC, mu ga akwai wani mahaluki ya isa ya ɗauki APC ya kasa a faranti lungu da sako domin a daɗa amince musu? Babu. Saboda haka ina tabbatar ma gwamnatin jam'iyyar APC cutar da al'ummar da take, ina tabbatar ma yau mataimakin defense minister aka ce su tafi daji su zauna domin kawar da kidnapping, amma ina tabbatar ma yau gashi aka yi zargin mun tsince shi a Kano suna raba shinkafa. Mai girma shugaban kasa da APC za su iya ga al'ummar Najeriya dangane da kare kansu wannan wufintar da al'ummar Najeriya da aka yi? Daga ƙarshe na ji shugaban gwamnatin makafi wanda ya tsuguna ya haifi wannan gwamnatin yana ihu yana kuka, an kai an cire insecurity, wane ne wane ne, jami'an tsaro waye guda uku, sannan kuma shinkafa an ki ɗauka a biyo wannan gwamnatin talaba. Shinkafar da 'yan gwamnatin likimuniya suka yi zargi sun yi wa kaciwa tashi wajen al'ummar jihar Kano wajen wawushewa ko wajen salwantar da ita da sayarwa. Ya za a ɗauke shinkafa al'umma a ɗauka a baku? Kuma tuni muka ce shugaban gwamnatin da ya tsuguna ya haifi wannan gwamnatin a doka ba komai bane, a doka Abba shine gwamna, amma yau duniya ta yarda wajen fitar da 'yan takarar nan. Yau shugaban gwamnatin da ya tsuguna ya haife ta sai wanda ya ga dama. Yau jam'iyya an wofintar da ita. Yau shi kan gwamna ba a maganarsa, sai dai a ce ma Madugu ya ba da wani, Madugu ya ba da wani. Me za ku gaya al'ummar jihar Kano?
Alhaji Aminu Gurgu Mai Fulo kenan, jigo a jam'iyyar PDP Kano, kuma wanda da shine shirin Hangen Dala na wani lokaci ya kammala. A madadin Amar Rabi'u Jayan da ya tsara kamar yadda aka ji, da tallafin Abba Yakubu Dogarai, sai shugaban Muzammil Ibrahim ya kasai da Zali Yakubu na gabatar nake cewa huta lafiya.